Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wannan shiri na musamman inda za mu tattauna da mai ba gwamna shawara ko kuma mai bashi shawara dai akan harkokin ƙananan yara, kuma shugaban ƙungiyar Kainuwa, sannan kuma ambasada ta ƙungiyar Populous for Buhari Osinbajo da kuma shi kansa mai girma gwamnan Kano Ganduje, wato ba wata bace ba dai illa Hajiya Fatima Abdullahi Dala, inda za mu tattauna waɗansu batutuwa da suke faruwa musamman a harkokin siyasa na gida, ma'ana na jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Da farko Hajiya, ga ki ga masu kallon mu, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim liman sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqima wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda ta yi muku sallama, ga masu bibiyar wannan mujalla ko kuma gidan talabijin na mujallar Matashiya, a 'yan kwanakin baya duba ga turka-turka ko kuma zargin karɓar rashawa da ake yi wa shi kansa mai girma gwamna, mun tattauna da ke a baya har kika yi bayani na cewar akwai shirye-shirye da ake yi wajen tabbatar da gaskiya kan wannan lamari, kuma ga halin da ake ciki a yanzu inda har kotu ta dakatar da majalisa bisa wannan bincike da take yi akan wannan zargi. Shin ina aka kwana musamman, ko kuma in ce me zaki iya cewa dangane da matsayar da ita kanta kotu ta yanke a majalisar jihar Kano?
To, alhamdulillah, a baya lokacin da muka yi magana na gaya maka daman. Na ce da kai wannan lamari kowa ya sani, kowa ya gani, mai girma gwamnan jihar Kano ƙage aka yi masa, yarfa aka yi masa. Ba don komai ba saboda a ɓata masa suna, a ci zarafinsa saboda biyan buƙatar wasu al'umma.
Na'am.
Na kuma ce da kai wannan al'amari majalisar jihar Kano ta kafa kwamiti a wajen tabbatar da gaskiyar wannan al'amari, ta bi ta shiga ta fita ta gano. Sannan bayan an tafi an tafi, al'amarin nan yana kotu.
Na'am.
Kuma ka san kotu duk abin da za ta zo da shi na gaskiya za ta zo da shi. Na gaya maka wannan a baya.
Na'am.
To idan ka kallaci yanayin da muke ciki daga lokacin da abin ya faru zuwa yanzu, a kaso 100 za ka ga kaso 90 daga ciki ya yi ƙasa babu. In mutum 100 da suna zargin mai girma gwamna sun yadda ko wani makamancin haka, yanzu bai fi mutum 10 ne waɗanda suka sa ido su ga mai ba, guda 90 sun ragu babu.
An fasa ki wasu fayafayen bidiyon daga baya.
Ba to ai fayafayen bidiyo ba za su yi tasiri ba. Dalili shine wannan abun wanda izo da faifan bidiyon nan an yadda cewar mutum ne wanda yake mai ƙazafi, mai ƙaharu. Sannan wannan ƙazafin nasa ba a kan mai girma gwamnan jihar Kano ya fara ba. Ya yi wa waɗansu mutane a baya masu daraja, masu mutunci, kuma shi ma daga ƙarshe aka gano cewar hassada ce. To yanda i musu haka iwa mai girma gwamna. Sannan al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano masu hankali ne, masu tunani ne, sun gama gamsuwa, sun gama yarda cewar wannan abun ƙage ne aka yi wa mai girma gwamna, ƙazafi ne aka yi wa mai girma gwamna. Shi sa kaga duk masu hankali sun ma fita daga cikin wannan tsarin gaba ɗaya. Sannan wannan abun idan ka duba ba abin da ya ƙara wa mai girma gwamnan jihar Kano sai farin jini, sai ɗaukaka. Daman ita hassada duk lokacin da aka yi wa mutum ita, to in Allah ya so ya dan ka zuba ido sai kaga ya sake samun wani gagarumin ci gaba.
To, duk da kasancewar bayani da kika yi musamman ga wannan abu da kike ce kamar ko ƙazafi ne, idan aka duba ɓangaren harkoki na siyasa, za mu ga cewar a zaɓen da aka gudanar a baya na 2015, an yi ne tafiya tare da tsohon gwamna kuma sanata wato Rabi'u Musa Kwankwaso, a yanzu waɗanda suka koma tsohuwar jam'iyya ta PDP. Sannan daga cikin waɗanda ake tafiyar akwai waɗanda suka bar jam'iyyar ta PDP sannan suka koma wata jam'iyya ta PRP. Ga kuma siyasa ko kuma zaɓe na ƙaratowa. Duk da kasancewar waɗansu jigajigai na waɗansu jam'iyyoyin a ƙaramar hukumar ki suke, ma'ana ƙaramar hukumar Dala, sannan kuma ga halin da ake ciki a yanzu zaɓe na ƙaratowa. Yaya kike ganin gudanar zaɓen da za a yi a zaɓen 2019, ganin cewar an samu rarrabuwar kai saɓanin zaɓen da aka gudanar a baya? Tun da ke dai kina A ikirarin ke kanki da sunanki a wato a ƙaramar hukumar Dala take.
To alhamdulillah, ka san Hausawa sun ce kyakkyawar zuciya jarin talaka ko kuma jarin bawa ko jarin ɗan adam. Duk lokacin da aka ce kana da kyakkyawar zuciya, kana da manufofi na alkhairi akan al'umma, to ko da wanne lokaci wa'annan al'ummar idansu yana kanka.
Idan na fuskance ki, kina nufin kenan ko da sun bar tafiyar mai girma gwamna, wato za su dubi darajar waɗansu mutane su yi ra'ayinsu kenan?
Duk mutanen da suka bar mai girma gwamna, barin da suka yi wa mai girma gwamna ba zai hana mai girma gwamna cimma burinsa ba a harkar siyasa. Kamar yadda kai magana a baya, a wancan lokacin a tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ana haɗe tare da mu da shi gaba ɗaya. Da Allah ya sa Ganduje ya zama gwamna, Allah ya ba mu nasara, muka zo tafiya ta tafi, aka samu rarrabuwar kai bisa wasu dalilai.
Na'am.
To wannan wani abu ne daban. Yin hakan ba zai hana mu samun nasara a 2019 ba.
Ana fa tunanin kamar ko a wancan ko ya shiga inuwar shi kansa mai girma gwamna ne da inuwar shugaban ƙasa ya shiga alfarmarsa ya kai ga matakin da yake kai. Ganin cewar ana cewa ma akwai waɗanda suke tunanin a wancan lokacin ci masa zaɓen aka, yanzu ne zai nema da kansa.
Ai ka san shi mulki ba mutum ne yake ba da shi ba, Allah ne yake ba da shi. Saboda haka kamar yadda Allah ya ba mu nasara a baya, yanzu ma muna da confirming alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai sake ba mu nasara a 2019, za kuma mu ci zaɓe, za kuma ka gani kamar inda na gaya maka. Bisa dalilin duba da yanayi, kyawawan ɗabi'u na mai girma gwamna da yadda yake mu'amalarsa da al'umma, yana mutunta kowa, yara da babba, yana da kyakkyawar mu'amala da mutane.
Na'am.
To wannan kyakkyawar mu'amalar da ita da yake da mutane, yana mutunta kowa, yara da babba.
Waɗanda suke a tare kenan yanzu.
Eh, kowa mai girma gwamna ko waɗanda suka bar shi, ai duk lokacin da kake abin alkhairi, in wasu suka baka to wasu ne suke sake towa gurinka.
To waɗanda suka bashi fa? Eh.
Saboda haka mai girma gwamna yana nan tare da mutanen jihar Kano, maza da mata, kuma a ƙananan hukumomi 44 da muke da su da mazaɓa 484.
Wato idan aka
Cikin ikon Allah, in Allah ya so ya da 2019 za mu ci zaɓenmu cikin nasara, cikin aminci. Baba Buhari ya sake zarcewa, ya sake zama shugaban ƙasa. Mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sake zarcewa, mu sake zaɓensa. Sannan sanatocinmu guda uku da muke da su, 'yan majalisarmu na tarayya, 'yan majalisarmu na jiha, in Allah da zaka ga inda za a yi wa APC a jihar Kano, za mu ci zaɓe, za mu bayar da mamaki.
Kina tunanin za a yi abu kwatankwacin abin da aka yi a shekarar 2015?
To ai abin da za a yi ma yanzu ya fi wannan lokacin.
Duk da rabuwar da aka yi?
Duk da rabuwar da aka yi, shine nake karanta maka, duk lokacin da ka rabu da mutumin kirki, wasu ne suke son sa. Daman watakila kana gurin ka karewa wasu dama. Haka in ka tafi, akwai inda suke cewa in dai wane yana nan mu ba ma yi, ko suna ganin in wane yana nan buƙatar su ba ta biya.
Na'am.
To wanan nan ya tafi, idan biyar ta tafi 100 sun zo. To kaga ba wani raganya da aka samu.
To a ƙaramar hukumar Dala akwai jigajigai waɗanda suke na 'yan wata jam'iyyar daban. Ƙaddara idan kika ɗauki jam'iyyar PDP, akwai wanda zai fito takarar sanata a ƙaramar hukumar Dala. Akwai kuma shugaba na jam'iyyar ko kuma jagora ko jijjige ta jam'iyyar PRP, mace ce wadda ita ma a ƙaramar hukumar Dala take. Ya kike tunanin gwarawar ku ganin cewar ke kuma kina yi wa shi mai girma gwamna a yaƙi a ƙaramar hukumar Dala?
Da wancan duk wa'annan da bazar mu suke rawa. Mu muka fito muka fafata muka zaɓe su. Suka ce sun rabu da mu, sun bar mu, ba sa tare da mai girma gwamna. Mu kuma da muke da al'umma a ƙasa, ba wai alfahari ba, to muna tare da mai girma gwamna. Kai ka san a to wa suka bi su?
Wato ɓallewa suka yi ba mutanen da suka bi su?
Ai idan ka auna, in aka ɗauki ƙungiyar Kainuwa kaɗai a ƙaramar hukumar Dala, ita kaɗai ƙwal, in ta ce ita kaɗai ce za ta yi mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, to an ci zaɓe an ƙare.
Na'am.
Saboda magana ake ta organization, magana ake kuma ta waye ike cin zaɓe, waye ike cin zaɓe a kakar zaɓe, mata ne suke cin zaɓe.
Wato dai a'a, idan na fuskance ki, a'a, wato ƙungiyar Kainuwa za ki yi amfani da ita wajen ina son
Saboda haka matan nan karankata kaf ɗinsu suna ƙungiyar Kainuwa. Duk inda ka shiga lungu da saƙo a ƙaramar hukumar Dala, 'yan Kainuwa ce. In ka ƙwanƙwasa mace, 'yar Kainuwa ce. Su kuma 'yan Kainuwa mata ne da suke da kyakkyawar mu'amala a tsakaninsu, mata ne da suke da haɗin kai, mata ne masu ladabi da biyayya da bin umarni.
Su 'yan Kainuwar ba za su yi wancan jam'iyyu da suke a jagorori a ƙaramar hukumar taki ba kenan?
Da a ce Fatima tana can sai su bi ta, amma tun da Fatima tana tare da mai girma gwamna, su ma suna tare da mai girma gwamna.
To me kike nufi? Kina nufin kamar gaba ɗaya ba mutanen da suka bi su kenan, ko kuma ba za su yi rinjaye a ƙaramar hukumar Dala ba?
Duk mutanen da suke taka rawa a wajen zaɓe, ba wasu mutane da suka bi su.
Don haka mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, karamar hukumar Dala dai ina gaya maka mu mun faɗa, mu yan Kainuwa ko yanzu a fito a kaɗa ƙuri'a, kuma za ka ga cewar karamar hukumar Dala ce a jihar Kano tafi ba da mafi rinjayen ƙuri'ar da za mu ci zaɓen gwamna da ita.
Ƙungiyar Kainuwa a ƙaramar hukumar Dala take?
Ƙungiyar Kainuwa ta jihar Kano ce, ko ina za ta fito ta fafata, amma a Dala aka yanke mata cibiya, a Dala aka haife ta. Sannan a Dala organization ɗinta ya fi ƙarfi, duba da a fagen siyasa duk Najeriya ba inda ya kai Dala yawan al'umma.
To, idan muka ɗauki wani batu na ƙungiya wadda uwar gidan mai girma shugaban ƙasa ta kafa, har ma kika samu wata babbar kujera ko kuma in ce jagora a jihar Kano, ƙungiyar wato Buhari Osinbajo da kuma shi kansa mai girma gwamna wato 4+4, wato a yi a kuma maimaitawa. Kin samu ambasada ta jihar Kano. Mutane za su so ki ɗan wayar musu da kai akan waccan ƙungiya.
To alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan dama in ƙara jaddada godiya ta ga matan mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Hajiya Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, jarumar mace mai kishin mata, mai son ci gaban mata. Wannan mace ko da wani lokaci muna faɗa muna ƙara maimaitawa, a faɗin Najeriya a matan gwamnoni babu wata mace matar gwamna da take da kishin mata irinta. Ba a taɓa samun gwamnatin da aka zuba mata tun tagarya 'yan siyasa waɗanda suka fito suka bauta wa siyasa irin wannan lokacin ba. Duba da la'akari da za ka yi, matan nan ita ta fito ta ce wajibi ne, dole ne sai an yi kansiloli a kowace ƙaramar hukuma. Muna da local government 44. Sannan ta ce sai an yi supervisor kansila a kowace ƙaramar hukuma. Muna da local government 44. Kaga muna da kansila 44, muna da supervisor kansila guda 44, in ka hada guda 88 kenan. To sannan kuma aka zo aka zuba mata a cikin ita kanta gwamnatin ta Ganduje ta jihar Kano. Sannan ga kwamishinoni mata, ga MD MD mata, duk da bazarta aka yi wannan abubuwan.
Ga masu ba da shawara mata.
Ga masu ba da shawara mata. To kaga wannan abun matan mai girma gwamna ce ta fito ta ruwa ta tsaki ta ce wajibi ne sai an yi da mata, saboda matan nan su suke zuba ƙuri'ar zaɓe, da su ake cin zaɓe, don haka ba za a bar su a baya ba. Sannan ba a taɓa yin mace a kan janar ba sai a jihar Kano. Matan mai girma gwamna ta ce lalitar gwamnati mace za a biwa, kuma aka biya mace.
Karfa zargin da mutane suke cewa wato ko kallabi ke jan jihar Kano ya tafi.
A wani asada ce na gaya maka, ita kuma asada, Abubakar, baka hana mutane su yi ta.
To,
Shi dan adam ma inda zai gane gara ma a yi maka hasadar ka fi ci gaba, an ce hasada taki ce.
ai da yake kina ta cewa komai ita ke sawa a yi, kar su zo kuma su ce.
To ai a matsayin ta na matar gwamna, ka gane yanzu gwamna ba ya zo ya raba mukamai ba, ya yi kwamishinoni, ya yi menene, mata maza da yawa ko ta ina.
To, na'am.
To ita kuma shikenan ba za ta ce mai girma gwamna a biya mata ka san su ba? Ai kaga kishin mata ne yasa ce wannan abu.
To shi kenan dai mu koma batun mu akan waccan ƙungiya da kika samu muƙami daga
To waccan ƙungiyar ma da aka zo ana neman kowanne state, abin da ake buƙata shine fitattun 'yan siyasa, gogaggun 'yan siyasa masu kyakkyawan mu'amala da al'umma, kuma 'yan gwagwarmaya waɗanda za su zo su fafata lungu da saƙo don samun nasarar Baba Buhari da gwamnan da yake jihar da sauran masu neman mukamai. So ana tuntuɓa matan mai girma gwamna, alhamdulillahi ta bayar da sunana. Kaga ya zama wajibi in ƙare mata godiya duk da na yi a baya. A wannan ƙungiya project ne na 4+4 Buhari Osinbajo 2019. So wanda aka kafa ambassadors a state 36 da muke da su a faɗin Najeriya. Na tsinci kaina a ciki, kuma wannan ambassador da aka yi na jiha, akwai ambasadoji bayan an ba da wannan mukamin da muka zo aka zauna da mutanen da suka cancanta suka dace, aka yi ambassador ɗaiɗai a ƙananan hukumomi 44 da muke da su a jihar Kano.
Jihar Kano kenan ƙarƙashin kujerarki.
Ƙarƙashin kujerata.
Na'am.
Sannan aka sake yin ambassador a mazaɓu 484. Wayannan mutanen su ne za su fafata, su shiga su fita, su campaign door to door don samun nasarar Baba Buhari, don samun nasarar mai girma gwamna Adali radiyallahu anhu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, don samun nasarar Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, don samun nasarar mai girma Kabiru Gaya, don samun nasarar Barau Maliya, don samun nasarar dukkanin 'yan majalisar mu na tarayya da na jiha. Kuma in Allah ya so ya yarda, muna da yaƙini babu kujera guda ɗaya da data sulwanta wacce za a ce ba za mu same ta ba, domin saboda kyakkyawan ɗabi'u na mai girma gwamna Akasin da aka samu ma a baya aka ɓaɓɓata wa mutane rai, an kafa kwamitittuka daban-daban waɗanda suke bin mutane har gida suna ba su haƙuri akan a zo a haɗa kai don ci gaban al'umma. Tunda ake a jihar Kano ba a taɓa samun gwamnan da ya shimfiɗa ayyukan alkhairi irin Baba Abdullahi Umar Ganduje ba. So bisa wannan dalilai mutane suna ta haƙuri kuma suna ganin idan aka sake zaɓo mai girma gwamna ya sake zama gwamna karo na biyu, in Allah ya yarda za mu sake samun ci gaban da ya fi wannan ma wanda muka samu a yanzu.
To kafin rufewa, tun da kin yi bayani kusan a taƙaice dangane da waccan ƙungiya da uwar gidan mai shugaban ƙasa ta kafa, ban san saƙonki ga al'umma ba duba ga lokaci. Tun da dai lokaci ne aka ce shi ke ara mana dama har mu yi magana.
To ita wannan ƙungiyar mata Project 4 Plus 4 Buhari Osinbajo 2019 tana nan tana shirye-shiryen gabatar da gagarumin taro da za ta yi a Najeriya, wanda uwar gidan shugaban ƙasa ita ce za ta jagoranci wannan taro tare da matan gwamnoni na Najeriya gabaki ɗaya da kuma ambasadodi.
Na'am. Da kuma ambasadodi.
In Allah ya so ya da muna nan muna ta wannan shirye-shiryen, watakila ranar da za mu tafi ma ce Abubakar zo mu je don ka gane wa idon ka irin yadda ake karrama mata, ake mutunta mata.
Ya mu je mu ɗau rahoto ne. Mu je mu ɗau rahoto.
Tunda yanzu mutane sun daɗa gamsuwa cewar matan su ne jaragamar tafiya, da su ake rawa, duk wani mai mulki da mata yake kafafa. Ku gama dannewa ku, ku gama abubuwan ku, amma in lokacin zaɓe yayi zaka ga in ka ga mutum 100 a gurin zaɓe to kaso 70 ko 80 daga ciki mata ne. Ka san ita mace ba ta yadda ƙuri'a, ita mace kuma 'yar amana ce, in ta karɓi alƙawarin ka to zaka tabbatar da ita, zaka tarar da ita akan wannan alƙawari.
Maza ne suke yadda ƙuri'a.
A mata maza Allah ya tuba Abubakar, ai sai dai a hankali, su ma sun sa harkar zaɓe mun fi ƙarfin su.
To kake to duba ga lokaci zaki sallama ga masu kallon mu zuwa ga lokaci na gaba idan hali yayi za mu iya ziyarta domin tattaunawa akan waɗansu abubuwa, musamman duba ga ake lokaci da yake tunkarar mu ko kuma muke tunkarar lokacin zaɓe, wato babban zaɓe na shekarar 2019. Sai ki sallama da masu kallon mu kafin lokaci ya Na'am.
To alhamdulillahi, kafin in yi sallama ina daɗa jaddada godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano. An yi ta empowerment a baya, zuwa yanzu ma a wancan satin da ya wuce ma kaga an yi, ana ta yi. Sannan kuma kamar inda ka sani lokacin zaɓe ya to idan a misali ana yin empowerment a sati 2 ko a wata ɗaya, to yanzu za a dawo da shi a sati-sati, saboda so ake a buge zuciyar kowa a taɓa shi da wannan tsari. In Allah ya yarda mai girma gwamna yana da wa'annan ƙudurorin kuma za a zo a gabatar da wa'annan abubuwa.
Ba dai saboda kakar zaɓe ba.
Ba saboda kakar zaɓe ba ce, kawai saboda ya ga cewar hakan ne ifi dacewa. Daman shi shugaban aka zaɓo shi, lokacin da aka zaɓo shi abin da ake so a ya tsaya yi shine ya tsaya ya yi wa mutane abubuwa na alkhairi wanda zai ci gaba da taimakon su daga nan har bayan bayan su. To alhamdulillah mai to ai ayyuka ai kaga mai girma gwamna ya yi ayyuka, kuma duk da yana ta ayyukan alkhairin, yana ta ayyukan alkhairin, a haka ma yana empowerment, yana empowerment, yana empowerment.
Ai wai kar wasu su ce a baya bai yi ba sai da zaɓe ya taho. To mu je dai tun da dai bayanin sallama kike.
Da haka ba abin da za mu ce da mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa tukuici da gidan aljanna, Allah kuma ya kare shi daga dukkanin wani shari da makirci na abin halitta. Sannan ita ma uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kano mu ne mata godiya, Allah ya saka mata da alkhairi, kuma muna daɗa yi mata albishir cewar mu matan jihar Kano in Allah ya so ya yarda babu gudu babu ja da baya, muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano, muna tare da ita, za mu ci gaba da ladabi da biyayya. In lokacin zaɓe ya yi kuma za mu nuna mata mu 'yan halan ne, kamar inda take da kishin mu, mu ma za mu nuna mata muna da kishinta, za mu tsaya a bayanta kuma za mu kare mutuncinta duk wuya duk rintsin Allah ya yarda.
Kallabi tsakanin rawuna kenan. To masu kallon mu a duka-duka kusan a nan shirin ya zo ƙarshe, ba don babu abin tambaya ba sai dan lokaci da ya riske mu, amma idan hali ya yi zuwa nan gaba insha Allahu za mu iya ziyartar ta domin tattaunawa akan waɗansu batutuwa da suka danganci harkokin siyasa. Za ku iya kallon mu a tashar mu ta YouTube wato a mujallar Matashiya, sannan za ku iya kalla kai tsaye a shafin mu na yanar gizo wato mujallarmatashiya.com.ng. Haka zalika za ku iya karanta wannan hira a mujallar da muke fitarwa duk farkon wata cikin harshen Hausa, wato mujallar Matashiya wadda ke zagaya kusan jihohin arewacin Najeriya baki ɗaya. A madadin ita kanta mai girma SA kuma ambasada sannan kuma shugaban ƙungiyar Kainuwa da ta yi sallama da ku, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Hassan Buhari, ni da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Akwai shafinmu na Facebook dukkaninsu akwai a mujalla.
Bisalam.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Matashiya za a same mu a lamba 11 haƙo.
Mujallar da ke fita
Kano muna nan.